Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Ahmad Yahaya Ahmad, Chairman CEO na AYA Tech Academy. Ni penetration tester ne, ethical hacker, sannan kuma computer scientist. Menene bambancin hackers da scammers? Ko kuma bambancin scammers da hacker, ko kuma bambancin hackers da scammers? So na zaɓi in fara yin wannan lecture ɗin ne, ko in ce wannan darasi ɗin ne akan wanga topic ɗin na bambancin scammers da hacker, saboda yanayin da ake ciki da kuma tambayoyi da kuma rashin fahimtan abun yanda yake, ya abun yake, ya kaza yake, ya kaza yake, ya kaza yake, rashin gane abun gan duk ba a gane shi ba. So ire-iren wayannan abubuwan da ke faruwa shine na ce ya kamata in zo in yi lecture saboda a wayar ma mutane da kai su fahimci ma wai menene ma hacker, who is hacker, wane ne hacker, su wane ne hackers ɗin a duniya, kuma su wane ne scammers, menene bambancin su, menene aikin su, shin hacking abu ne mai kyau ko abu ne mara kyau, koyar da shi ake ko ba koyar da shi ake ba, a ina ake koyar da shi, a makaranta ne, ya ake, a scammer, masu scamming ɗin mutane ya ake yi, su wane ne su, ana koyar da shi a makaranta ne ko ba a koyar da shi, yaya yake, da dai sauran abubuwa da za mu kawo insha Allah ta'ala a cikin wannan darasi namu mai albarka insha Allah ta'ala. So da farko dai za mu fara akan wane ne hackers ko wane ne hacker. In aka ce hackers, ma'ana da yawa, masu yin hacking kenan. In aka ce hacker kuma, wane ne hacker? Mutum ɗaya. Hackers mutane da yawa. So su wane ne hackers, kuma menene hackers, me ma ake ce ma hacker, hacking ɗin, menene ake ce ma hacking, hackers ɗin kuma su nawa ne, kashe-kashen su guda nawa ne, da dai sauransu. To da farko abin da za mu fara da shi a nan shine menene ake ce ma hacking? Tambayan farko kenan, menene hacking? Sannan mu zo su wane ne masu yin hacking ɗin, sannan masu yin hacking ɗin su kala nawa ne, da sauran bayanai da za su zo insha Allah ta'ala. So lakcan zai iya ɗaukan lokaci, amma shawarar da zan baka, idan ka ji farkon shi, ka ji ƙarshen shi, ka ji kuma tsakiyan shi, ka ji farko, ka ji tsakiya, ka ji ƙarshe, shine insha Allah ta'ala za ka samu complete abin da ya kamata. Idan ka ce za ka ji shi a sama a sama, ko din ka ga ya yi tsawo ko wani abu kamar haka nan, to ba za ka kwashi romon da ake so ka kwasa ba insha Allah ta'ala. So na farko, wane ne hacker, su wane ne hacker, ko kuma menene ake ce ma hacking? Menene ake ce ma hacking? So da farko dai abin da nake so a sani, shi hacking ilimi ne. Kamar yanzu nan yanda kake zuwa ka je makaranta, ka je ka koyi, ka je ka karanta course accountancy, ka je ka karanta lawyer, ka karanta medicine, pharmacist da dai sauran kwasa-kwasai, engineering courses, computer science, political science da dai sauransu, su public admin, public administration, irin su business administration da dai sauransu. Kun ga ai su wannan courses ne da za ka iya tashi ka je makaranta ka je ka koya. Idan kuma ka koya, ka samu ilimin, kai ma ka zo ka amfanar da wasu. To shi ma hacking wani nau'i ne na ilimi da ya shafi abin da ya shafi intanet gaba ɗaya. Shi wani ɓangare ne. Kun san yanzu aka ce muku ilimin kwamfuta, aka ce computer science. So computer science ɗin nan fa yana da ɓangarorin ilimi, ma'ana ilimin kwamfuta. So in aka ce ilimin kwamfuta a dunƙule, so a cikin shi akwai ɓangarori, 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 kashi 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 da za a ce eh, wanga ilimin kwamfuta ne, wanga ilimin kwamfuta ne, wanga ilimin kwamfuta ne. Misali, a yanzun nan ai idan ka je ka karanta, ka je ka koyi irin su Microsoft Excel da dai sauransu, kun ga ai ka karanci ɓangaren abin da ya shafi Microsoft, abin da ya shafi su typing, su arranging ɗin shi, ka yi typing rubutu, ka yi typesetting ɗin shi dai da komai, ka yi printing. Kaga wannan ilimi ne na fannin kwamfuta.
Idan ka je ka koyi irin su Corel Draw, yanda za ka je ka dinga designing ɗin abu da sauran graphics work dai da sauransu, yana cikin duka abin da za ka yi na Corel Draw. Idan kuma ka je ka koyi irin su PowerPoint ne da sauransu, irin ɓangaren da za ka je irin su in za ka yi presentation da sauransu, kun ga wannan ɓangare ne abin da ya shafi ɓangaren ilimin kwamfuta. Shi karan kanshi yanzu misali abin da ya shafi harkan blockchain, shi ma za ka ga duk abu ne da yake akan kwamfuta, kan intanet. A cikin kwamfuta ake yin shi kuma ana amfani da intanet. So shi ne ake ce ma ilimin kwamfuta. So suna da yawa. To shi hacking wani ilimi ne da yake ɓangare ne na cikin ilimomi da ake da su na kwamfuta. To shi wani ɓangare ne, wani ilimi ne da ake da shi da aka samar da shi, shi ma yana cikin ilimomi na kwamfuta. Wani ɓangare ne da za ka je ka ce ka koya shi. Yanzu misali in kana so ka zama hacker, za ka je ka koya yaya za ka iya hacking ɗin. So shi ilimi ne, kada ku ce an ce maku wai hacking a hankalinka ya tashi, menene? A hacking ilimi ne na kwamfuta. Ilimin me? Ilimi ne na shi ma wani ɓangare ne na ilimin kwamfuta. Amma shi ɓangare ne da idan ka koye shi za ka ɓare ne, za ka ƙware a kan ɓangaren abin da ya shafi idan ba da tsaro a intanet. Haka nan zan fi ba da bayanin yadda za a fahimta. Watan shi ɓangare ne na ba da tsaro da ya shafi entire gaba ɗaya shi intanet ɗin. Shi ne ake ce ma ilimin hacking, shi ne hacking ɗin. Ilimi ne da za ka samu na ba da tsaro gaba ɗayan shi akan abin da ya shafi intanet. Saboda shi ɓangare ɓangare ne, duk abin da ya shafi intanet da shi karan kanshi ilimin kwamfuta yana da buƙatan tsaro. Musamman abin da za a je a ce za a hau intanet, a hau yanar gizo da shi. So definitely yana da buƙatan a ce akwai securities a cikin shi saboda masu yin kutse a ciki. To su wane ne masu yin kutse ɗin nan a ciki? Su hackers ɗin su ne masu zuwa su yi kutse. Kuma ba a yi sai da su, kuma su ne suke ba da tsaro. Su ne suke ba da tsaro a cikin abin da ya shafi website gaba ɗaya, intanet. Su ne kuma suke kutse saboda su suke da ilimin da za su shiga kuma su suke da ilimin da za su kare. To ilimi ne na yanda za ka yi ka koyi yanda ake kutse a cikin intanet da kuma yanda ake ba intanet ɗin shi karan kanshi kariya. Saboda ba za ka iya ba abu kariya ba sai ka iya shigan shi. Idan ka iya shigan shi, to shine za ka san da za ka yi ka ba da kariyan kada wani ya shigo. Kai ka shiga, to da ka shiga, ko misali ka shiga gida, to da ka shiga gida sai ka shiga cikin ɗaki. Da ka shiga cikin ɗaki sai ka je ka kulle gidan. Main gate kenan, sannan ka dawo ka kulle ƙofa. Kaga kai ka san ta inda ka shigo. In wani yana so ya shigo, ka san in ya biyo ta wuri kaza ta wuri kaza zai shigo gate har ya shigo ya buɗe ɗaki ya shigo. In kuma baka so ya shigo, to yaya za ka yi mashi? Ya za ka yi ka daƙile shi? Kaga sai ka je ka kulle gate ɗin. In ka shiga ka kulle, ka shigo cikin ɗakin ka ka kulle, ka sa sakata, ka sa padlock, ka kulle da makulli, kaga ai babu yanda za a yi wani ya shigo. So shi ilimi ne da ake ba duk entire yanar gizo ɗin tsaro gaba ɗayan shi. Kuma babu wasu da za su je su yi babu wata ma'aikata na private ne ko na gwamnati da ba a needing hackers. A'a, dole dole ana needing ɗinsu saboda su ne suke ba intanet tsaro. Kuma intanet an san in babu tsaro, so definitely akwai matsala. In dai intanet babu tsaro, to akwai matsala. To su waye masu ba da tsaron? Su ne hackers. To su wane ne hackers? Ko in ce hackers kala nawa ne muke da su? Akwai hackers, bari in ɗan ƙarƙara bayanan ga. So kun ji kenan a taƙaice hacking, abin da ake nufi da hacking shine masu ba intanet tsaro. Ilimi ne da ake bayarwa na intanet, ana ba su tsaro. Kun fahimce ni? So abu ne da yake shi yanda kowa zai je ya yi karatunka, babu wani dokan ƙasa a duniya gaba ɗaya da ta hana ka zuwa ka je ka koyi ilimin hacking, babu shi. Ilimi ne in ka iya kana iya amfani da shi ta hanyar da zaka amfanar da mutane ko kuma ta hanyar da zaka cutar da mutane. Wanga kuma is normal.
Duk duniya haka, kowa san da haka nan. A yanzu babu ilimi dai da kai ilimin Alkur'ani da hadisi, amma akwai malaman tsubbu da suke juya ayan Alkur'ani, suke tsafe-tsafe da shi da sauransu. Kun ga ai ilimi ne, amma an juya shi, an je ana yin kuma wani abu na tsafe-tsafe da shirka da sauran abubuwan da Ubangiji Ta'ala ya haramta. Amma kuma da me ake amfani? Da ilimin da ke cikin Alkur'ani. So ya rage gare ka, ka je ka koye shi don ka san abin kuma ka ba da kariya. So babu wani doka na ƙasa da ta hana cewa ilimi kaza ba za ka koye shi ba, ilimi kaza ba za ka koye shi ba. Babu wannan dokar. Ni dai in akwai ban sani ba. An baka dama kowane ilimi kake so ka je ka koya, amma abin da aka hana a ƙasa shine cutar da al'umma. Wannan gaba ɗaya da addinin Musulunci da civil law da Islamic law duka gaba ɗayansu sun haramta zalunci. Dokan ƙasa ba ta yarda ka je ka cuci wani ba. Dokan addininka ko Musulunci ko Kiristanci ba, babu inda aka ce ka je ka zalunci wani, ka cuci wani. So abin da aka haramta shine cutarwa, ba koyan ilimin ba. In za ka yi koyi ilimin for educational purpose, din ka iya shi, ka samu ilimin kuma ka ba da kariya, babu wanda ya hana ka. Sai dai shi menene? Ilimi ne da yake da ƙaranci cikin al'umma. Wanda suke da ilimin haka yin hacking ba su da yawa, ‘yan kaɗan ne cikin al'umma. Za ku gansu da are very few. Kuma abin da ya sa ya kawo aka samu ƙarancin yin shi, so za ku gani ai babu yawancin gwamnati. Yanzu misali a jami'o'i, ko in ce daga firamare ko secondary ko makarantu na su polytechnic irin ko kuma su jami'a da dai sauransu, institutions ɗin nan, za ku ga ai babu courses da za a je a ce ka je ka koyi ethical hacking courses officially, a ce ga course nan, ga department ɗinsa, ga faculty ɗinsa, ga komai, a ce an je ana koyar maka da ilimin hacking. Za ka ga babu ai. Sai dai aka je ka ga ana koya maka computer science, ilimin computer, amma ɓangaren da ya shafi hacking a cikin ilimin computer za ka ga ba a koyar da shi a jami'a ko polytechnic ko wani abu makamancin haka nan. To sai sa ya samu aka samu ƙarancin shi. Inda a ce gwamnati ta ba da dama, ta samo waɗanda suka iya, kuma an sa shi a cikin kwasa-kwasai da ake da su na makarantu, to za ka ga dole a je a samu wanda za su je su karanta shi da yawa. So amma rashin gwamnati bata sawo wannan courses ɗin ba a cikin makarantunta, to dole a samu ku gani yayi kaɗan. Ina fatan ana fahimta na. So dalilin da yasa kuka ga kenan ba shi da yawa. Kuma shi ilimi ne wanda zaka ga suna koyar da shi, yawancinsu individual ne, mutane ne masu zaman kansu. Zaka ga za su buɗe ƙila makaranta ne, walau physical, wanda zaka iya zuwa daga gidanka ka je a koya maka physical kenan, ko kuma ka yi shi a online, wanda yake zaka ga ba suna ƙarƙashin gwamnati ba ne, su suna ƙarƙashin kansu da kansu ne. Eh, su suna ƙarƙashin ikon Allah ne, ba ƙarƙashin gwamnati suke ba. Kun fahimta? To sai yasa za ku ga yawancin ilimin ya yawa, saboda gwamnati bata ba da ƙofar da za a me koyar da shi a cikin makaranta ba. To sai sa ilimin yayi kaɗan cikin al'umma, kuma ana neman masu ilimin wanda suka yi shi babu. Yanzu za ku ji ana cewa cyber security, cyber security, cyber security, duka yana cikin ethical hacking courses ne fa. Eh, yana cikin ethical hacking courses ne. Shi ethical hacking, abin da ake nufi da ethical hacking ɗin nan, wani course ne. Cikin course din akwai, cikin ethical hacking courses akwai topic, topic, topic da kwasa-kwasai ƙarƙashin shi da yawa birjik. So cyber security ɗin ga da kuke gani, su software engineering da sauransu, duk abu ne, ɓangaro ne suna ƙarƙashin ethical hacking courses. Duk da yake dai wanga course ɗin da nake di, yawancin 'yan cikin academy na da muke karatu da su duk sun san haka, don na riga na masu bayanin yadda abin yake. Amma da yake abu ne da ake ƙishin ruwan shi, ba masu shi da yawa, sai sa dai nake fitowa zan dinga kawo mana darasi ɗaya bayan ɗaya, wanda yake wasu abubuwan da za mu yi bayani a nan ba lallai ba ne ka gaya ake yin shi, saboda baka cikin academy. Amma wanda suke cikin academy, har da bidiyo da za a koyar da wasu abubuwa ma da dama duk na yi, yana nan cikin academy, kuma har yanzu muna karatu a cikin academy. Ina fatan an fahimce ni.
So dalilin da yasa ilimin yayi ƙaranci kenan. So su hackers ɗin kala nawa ne? Muna da su kala uku. Akwai wanda muke ce ma black hat hacker, black hackers kenan. Akwai kuma grey hackers, akwai kuma white hackers. Eh, su wa'inda ake ce ma black hackers ɗin nan, su gaba ɗaya rayuwarsu babu alkhairi ciki sai sharri. Su idan za su samu dama su shiga website ɗinka na kamfani, private company ko na gwamnati, suna iya shutting ɗin shi down gaba ɗaya, su anshe website ɗin daga wurinka, ko su lalata shi, ko kuma su anshe su je su sa masu wani security, su canza password ɗin da zaka iya accessing da komai, su hana ka. A ƙarshe suna iya ce maka sai ka ba su wani abu kafin su baka password ɗin da suka canza, kai ma ka je ka ƙara yin resetting. So su dai ma'ana mugaye ne, da sun samu daman ka kawai za su illata ka ne. Su babu mutunci a gare su gaba ɗaya. Su ne ake ce ma black hackers kenan. Da sun samu dama sun kutso maka, wallahi an gama da kai. Babu mutunci, kawai za su yi shutting down ɗin komai naka ne, sun anshe gaba ɗaya. In ma sun maka mutunci shine su sa maka wani tara ka biya su dawo maka da kayanka. So wannan su ne muke ce ma black hackers. Su wane ne grey? Akwai wanda muke ce ma grey hackers. So grey hackers ɗin nan su ne za ka gansu su in wani lokaci suna tsula tsiya sosai, za su je su cutar da mutane, wani lokaci kuma suna amfanar da mutane. Amma cutarwan ya fi kuma amfanarwan yawa. Su ne ake ce ma grey hackers. Sai kuma white hackers. Su kuma white hackers, a'a, su gaba ɗaya alkhairi ne. Su suna duba ne yaya wuri kaza akwai matsala, eh, wuri kaza akwai matsala, sai su gaya maka ka je ka gyara matsalan, ko kuma in an cuce ka su su yi ƙoƙari su anso maka haƙƙinka. Su ne ake ce ma white hackers, wanda yake ni Ahmad Yaya Ahmad ina cikin su. Ni ina alfahari, ina proud da ka kira ni Ahmad ethical hacker. Eh, ina alfahari da haka. Sana'a na ne, kasuwanci na ne, course ne da na koya. Ina fatan ana fahimta na. So su white hackers za su je su samu website naka. Idan suka samu website naka, su white hackers sai su dudduba ina ne kake da matsaloli, ina ne hackers za su iya, black hackers za su iya kutse a je a maka ɓanna. Sai su duba security, ma'ana tsaron gurin. Idan sun ga cewa eh, lallai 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 akwai inda za a maka kutse, to sai su je su same ka, su je kamfanin ko kuma ma'aikatan gwamnati su je su gaya musu, ko kuma su masu email, su tura musu saƙo ta hanyar email ko kuma phone number. Sai su kira su ce, to mun yi scanning ɗin website ɗinku, mun ga akwai matsala ɓangare kaza, akwai matsala ɓangare kaza, akwai matsala ɓangare kaza, to a yi ƙoƙari a gyara. Idan ka gaya musu, ka ba su report, su kuma sai su yi su gyara. Wanda yake idan ka je ka gaya musu, kafin ka faɗi musu, za ka faɗi musu kai penetration tester ne and ethical hacker ne kai. So akwai inda ake da matsala a website ɗinsu, amma ba za ka faɗi musu ba, kai sana'anka kenan, nawa za su baka? Sai su faɗi za su baka kuɗi kaza, sai ka ɗauko kwamfutan ka, ka yi scanning, ka nuna musu ƙiri da mazu. Shi harkan da ya shafi intanet, ko in ce abin da ya shafi the entire ilimi ma kawai, a'a, shi babu ƙaryan cikin shi. In kawai ka iya, ka iya, in baka iya ba kawai baka iya ba. Babu ƙarya a ilimi. Eh, babu ƙarya. In ka iya an san ka iya, idan baka iya ba kuma an san baka iya ba. So sai ka nuna musu, eh, ga matsala, ga matsala, sai su biya ka reward, su biya ka kuɗi. Akwai wani course da muke ce ma bug bounty hunting. To shine ka je ka duba ina ne suke da bug, ma'ana akwai vulnerabilities, ma'ana akwai wuraren da za a yi musu kutse, shine ake ce ma ko ka ce bug ko ka ce vulnerabilities. To shine muke da wani course wanda za ka yi ka dinga testing, ka dinga gwaggwada abubuwan da za a iya kutse, akwai matsala a nan ko babu, shine ake ce ma bug bounty hunting, ko kuma irin su penetrating Penetration testing, kuna ji ana cewa penetration tester, penetration testing. Ka gwada kutsawa, ka yi gwada, ka gwada kutse, ka gwada yin abu, za a iya shiga ko ba za a iya shiga ba, shine penetration testing. Ko kuma su bug bounty hunter, duka kusa kusa ne, duk kusan languages ɗaya ne, duk kusan ma'anansu guda ne. Ina fatan ana fahimta na. So shi white hacker kenan, zai je ne yana duba duk inda za a samu matsala a toshe. Ko a application ne kai da kai application ɗin nan, akwai inda za a iya shiga cikin application ɗin, a shiga a je a yi wani abu illegal wanda bai kamata ba. To zai ka in kai aka application ɗin, zai kawo maka ya duba. Eh, an kawo maka ya duba, okay, eh, to akwai matsala, a babu matsala. Saboda abin da nake so ku gane, su masu ƙirƙiran yanar gizo karan kanta, su maka creating, su designing ɗin website ɗinka, da wanda za su ƙirƙire maka application naka, su ilimin su daban, ilimin kuma gane akwai matsala a abin daban. Wasu daga cikin wanda za su ƙirƙirar maka application ko kuma su maka designing website, su ba su san inda za ba za ba su da ilimin gane cewa za a iya kutsowa ta nan, ta wurin da suka yi abin akwai kafa da a yi buɗe da za a iya shiga. Yawancinsu za ka ga ba su iya ba, ba su da wannan ilimin. Amma kuma wasu daga cikinsu akwai wanda su sun haɗa biyu, suna da ilimin da za su maka designing website ko kuma su ƙirƙira maka application, kuma suna da ilimin da za su iya gano za a iya kutse ko babu. So su ma yawancinsu masu designing ɗin za su je su maka designing ɗin application ne ko website, amma akwai hatsari cikin shi, za a iya kutse ko ba za a iya ba, wasu ba su iya ba. To haka su ne suke zuwa su bincika wannan, sai a kawo masu for the security. Shi da ake ce ma cyber security. Cyber, abin da kuke ji ana cewa cyber, cyber ba wani abu ne fa, computer ne da ake siya, virtual computer, a sa a sassan computer da take saman internet, ka yi operating ɗinta a sama a internet, amma kuma kamar yadda kana ganin ta a cikin, za ka yi operating ɗinta kamar kuma gata ga ka ne, amma babu dama ka taɓa ta, ba za ka iya taɓa ba saboda tana akan iska ne. Internet computer server, wanda yake duk wasu abubuwan da kuke gani, su Facebook, su Google, duk dai wasu abu da ake tattara data na mutane, database, a nan ne ake zuwa ana creating ɗin shi da wani abun gani muna ce mashi MySQL. Ta nan ne za a je a SQL ɗin nan, ta nan ne za ka je kai creating ɗin duk yawancin database suna kan shi ne. So shi kuma server ɗin nan ana ƙirƙiran shi ne, virtual computer ne, za ka sayi ta online. Idan ka sayi ta, kana da access da ita, za a baka password, za a baka IP address ɗin computer ɗin da password da komai, ka je ka yi installing duk abin da kake so kai. To yawancin su bankuna, su Facebook da sauransu, duka sayarwa ake, saboda ita virtual computer kamar normal server computer, kamar computer mu ne haka ake ajiyewa. Inda kaga physical computer na gaskiya, to haka su ma suke, amma su kamfani ne suka samu katon wuri, hall, suka zuzzuba kwamfutoci da yawa ciki, an riga an yi connecting ɗinta online. To sai a dinga baka ɗaya kana saya, shata suke ba da haya, wata zaka dinga biyan dalolin kuɗi kana operating. Saboda su sabon wurin na ɗaya dai ba a ɗauke wuta, sun riga sun yi providing light, electricity babu, kasan Turai ba matsalar wuta. Sannan kuma ba za ka siyi mata data ba, ba a siyi mata data, tana da data 24 hours. So sai sa duk wani details ɗinka, duk wani abu da za ka kashe, da za ka sa a sama, in ba kai ka kashe ba a kan server ɗin, kana da server ka, to ba za ta, kwamfutan ba ta mutuwa, ita tana nan shekara 100 za ta yi tana nan on. Kamfanin sun riga sun yi providing ɗin komai da komai. Iyakan idan wata ya ka biyan kuɗin subscription ɗinsu, za su maka test, su baka kwana 2 zuwa 3. In baka yi ba, za su yi deleting, za su yi wiping ɗin da abin da ke sama a kada sai da wani kwamfuta ɗin. To server ɗin, abin da ake ce ma server kenan, kwamfuta ne za ka sai ta online a server, ka je ka sa abu, kamar physical computer take. Sai aka ce security, to tsaron wannan kwamfuta, ai security kuwa san kwamfuta ke tsaro. To server kuma na faɗi muku ga server. To kwamfuta fa ita ce server, ita ne wancan virtual computer da za mu saya in the air. So ita kuma, shi kuma security ɗin da aka ce cyber security, shi security shine tsaro, Shine kuke ji ana cewa cyber security. Ka je ka koyi ilimin tsaron kwamfuta, tsaron intanet da entire internet shine din gaba ɗaya kwamfutar intanet, ka koyi yadda za ka taimi tsaron shi, shine ake ce ma cyber computer. Ina fatan ana fahimta. Sai sa na ce lecture zai tsawo sosai da sosai. Wannan kenan. So shi white hacker, bancin ya je ya tura maka application ɗinka, in bancin ya ka tura mashi application, an ƙirƙira maka application, ya yi ƙoƙari ya gano maka ina ne inda matsala ɗin yake. Hmm? Ina ne inda matsala ɗin yake, ya yi ƙoƙari ya gano maka. To ka ga ya maka ƙoƙari, iyakan ka biya shi kuɗin aikin da ya maka. To yana cikin aikin white hat hacker, white hacker. Ko kuma a'a, wani ne ya zalunce ka, ya je ya ɗauke maka Facebook account ɗinka, ya hacking ɗin Facebook account ɗinka, ko kuwa ya je ya hacking ɗin Telegram account ɗinka, ko WhatsApp aka yi hacking, ko kuma email ɗinka aka yi hacking. Eh, so sai iya za ka iya zuwa ka je ka gaya mashi, "Eh wani, an mun hacking ɗin email, an mun hacking ɗin Facebook, an mun hacking ɗin kaza, da Allah ina so ka taimake ni ka dawo mini da shi." To wannan white hacker yake yi. Har ma na tuno yanzu, da Allah akwai wanda suka bani aikin emails ɗinsu da wasu account na Facebook. Gaskiya wasu na gama based on issue da na samu na email na WhatsApp ɗina da na faɗa na bada announcement last time. To da Allah su yi mini magana, akwai wasu emails da na riga na gama aikinsu da wasu Facebook account da na anso, da Allah su mini magana in a private in ba su, saboda maybe za su ta mun magana da wancan number nawa mai 77, kuma ba ni da bana WhatsApp da shi yanzu saboda na samu issue da WhatsApp. Da Allah su min magana sai in ba su details ɗinsu, din da wasu na gama gaskiya. So amma na rasa yadda zan yi in tura musu, saboda a WhatsApp muka yi communicating, muka yi komai. So babu yadda za a yanzu kuma in ba su details ɗin account ɗinsu. Da Allah su mini magana in sun ji wannan saƙo. So in ka zo ka ce mashi, "Ok, an sace min Facebook account ɗina da sauransu," kaga sai je shi ya ƙoƙari din da aikin shi ne, sai ya anso maka account ɗinka. Kaga an cuce ka ne, sai shi ya je ya ɗauko. So inda nake so ku gane bambanci, akwai bambanci tsakanin hacker ne, misali kana da email, sai email ko kuma let's say Facebook account, duk dai abu ne, duk social medias ne dai duka. Let's say kana da Facebook, sai wani je hacking ɗin Facebook ɗinka. So shi hacker zai iya ƙoƙari ya je ya anso maka, ya hacking, ya ƙara, ya san da zai ƙara hacking account ɗin, ya anso maka, ya resetting ɗin password da komai, ya dawo maka da shi, ko email ɗinka ko Facebook account ko Instagram ko wani abu makamancin haka nan. Akwai kuma bambanci da a'a, wani laifi ne ka yi ma kamfanin Facebook sai ta kulle maka account. So wannan ba hacking aka yi ba. Don su ba su fahimtar tsakanin sana da matsala ne da kamfani da kuma a'a, wani ne ya anshe maka account. So in kamfani ne ka yi ma laifi suka yi banning naka daga amfani da hajarsu, so wannan is different case. Wannan officially shi hacker ba zai ce zai je an so maka data daga wurin kamfani ba, saboda an kulla access din ne intentionally aka yi shi, da gangan aka yi. To abu ne da yake da hannun kamfani. In kamfani ma ta ga dama ma ta yi banning naka gaba ɗaya duka, duk wani abu da ya shafi information naka da ke kan server ɗinta, da ke cikin database ɗinta, sai ta yi deleting. So in ta yi deleting ma, an da akwai abin sai kuma ya zo babu, to ina za ka samu shi kai haka banta naka dawo mashi da shi? Ina fatan ana fahimta. So in laifi ka yi ma kamfani ta kulle maka account, wannan kamfanin ne za a bi a bibiya ta dawo da account ɗin, saboda account ɗin ba wai wani ba ne ya anshi. Kamar misali yanzu an yi banning ɗin WhatsApp ɗina, na ma WhatsApp laifi, kamfanin WhatsApp laifi ne ina ganin suka kulle. To kun ga ba zan ce a sun yi banning ɗina kuma in ce zan je anso ba, ai ba wani ya ansa ba, abin na wurin kamfani ne. Sun cire ni daga database ɗinsu ne ko sun bani suspension. So nan ba wani wuri zaka ce, sai dai ka je ka samu kamfanin direct. Ina fatan ana fahimta. So kaga shi duka white hacker aikin shi kenan, idan an cuce ka sai ya zo ya anso maka Ya anso maka abinka gaba ɗaya completely, ya da maka da haƙƙinka. Iyaka yanda shi aikin shi ne, sana'a ne, ya koya ne, ilimi ne da ya koya, da shi yake aiki, yake cin abinci, sai ya jinga da kai, okay, za ka ba da kuɗi kaza. Ina fatan ana fahimta. So wani lokaci kuma za ku ta jin mamaki, wai me yasa to ma ake yawan satan account ne, ake yawan hacking ɗin Facebook, ake yawan hacking ɗin wani lokaci ma har da WhatsApp ɗin, ko Instagram, ko Telegram, ko emails? Ana ta samun matsalolin email kusan kullum, sai na da sai bai matsalan email. Eh, waye an anshe mun account ɗina, da Allah a gyara mu. Kusan kullum matsalolin email dai kullum kawo su ake, da shi ne mining Sidra, da ni na shi ne Satoshi, da shi a kullum complain. So sai ku ta mamaki, wai me ake yi da wannan information, wannan emails ɗin da ake kwasa ne naku? Me ake da shi? So za mu faɗi yadda ake yi da su, abubuwan da ake yi da wannan emails ɗin, da kuma Facebook account ɗin, da kuma Telegram account ɗin da sauransu, da all social media accounts ake da su. In an yi hacking, me ake da? Sai ga to ai mutum kawai ya anshe min account ɗina. To let's say ma in email ne, eh, zaka ce to ai ina da kaddara, na yi linking ɗin shi da exchanger na, na buɗe account da shi, na buɗe kaza kaza, kila zai iya zuwa je shiga wannan abun account ɗin, ko kuwa ina da wasu kaddarori ko wasu documents da na yi scanning na ɗaura a saman Gmail ɗin na ko kuma a Drive na ajiye, ai da ya hacking zai iya zuwa je kwashe mu wannan asset ɗin da sauransu. Za ka iya yi tunani, eh, haka ne fa tabbas. So shi kuma Facebook account fa ya anshe, to me zai da shi? Duk da dai zai je ne ta chatting a madadina, kuma in a madadina ne ai zan zo in faɗi mutane an yi hacking ɗina ne, ko kuma abubuwan da yake yi ai za a fahimci cewa ai yayi hacking ɗin ne kaza da dai sauransu. Ina fatan ana fahimta. In kuma WhatsApp ne, zai je ya chatting ɗin mutane, ya ce a tura mai kati, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. So duka za mu zo ɓangaren su wane ne ke irin wannan. So bari in fara, su waye ne ke cewa a tura musu kati a su je su dinga yin amfani da account ɗinka su yi meye, su yi meye, su yi, duka za mu zo wannan ɓangaren. Darasin yana da yawa sosai, ba ɗan kaɗan ba. Yasa na ce lakcan zai iya yin tsawo, kuma kusan kowane za mu kawo haka nan za mu tai, saboda in ba a yi haka ba dama in aka ce mai lecture, to dole fa za a tsaya ne a yi bayani dalla dalla. Ba voice ba ne za a yi kamar announcement, wanga ilimi ne ake bayarwa. Ina fata ana fahimta. So yanda abin yake shine, yanzu misali sai aka ɗauki email nan. Idan ina magana ne, dama na ce muku mu fara da hackers, dama darasin mu ko manta bambancin hackers da scammers ko bambancin scammers da hackers. To nan muna magana hackers ne, ba magana scammers ba ne. Yauwa. To shi hacker idan ya yi hacking ɗin email ɗinka, to shi dama kafin ya yi hacking ɗin email ɗinka ba shi da buƙatan wai sai ya tura maka link. Akwai lokacin da zai buƙaci ya tura maka link shi hacker. Idan ka shiga link ɗin shine zai samu ya hacking ɗinka. Akwai wani lokaci da bai da buƙatan ya tura maka phishing link. Wannan shine muke ce ma phishing link. Idan aka tura maka phishing link shine za a anshe wannan account ɗin daga wurinka ko kuma wani abin da ake so ansa. Kana taɓa shi, kana shigan shi, zai samu access da zai iya anshe wannan abin daga wurinka. Ina fata ana fahimta na. Amma ba kuma kowane lokaci ba ne sai ya tura maka wannan link ɗin zai iya hacking ɗinka. Ya danganta daga wani irin hacking zai yi, sannan kuma da ƙwarewan shi akan ilimin. Ilimin mataki-mataki ne. Misali a academy na koyar da, na ba da example yadda ake hacking su Facebook, su email, yadda za ka yi kai hacking da sauransu duka a cikin academy. 'Yan makaranta duk na koya musu wannan for educational purpose, ba don su je su cutar ba. Don su san yadda abun yake, in sun gani za su iya kare kansu kuma za su iya kare wasu. Ina fata ana fahimta. Duka masu son ilimin ga suna iya zuwa su shiga cikin academy din, in suka registration duka za su ga komai. Akwai videos ɗin suna nan. Ina fata ana fahimta. So shi ilimin shi wannan ilimin abun, sorry, maganar email nake, shi email ɗin nan da ka je ka ɗauka, ina za ka kai shi?
Me za ka yi da shi? Eh, an tura min phishing link. Eh, ba a tura min phishing link ba. Okay. So kun ga a academy na koyar da yadda za ka yi ka anshi abin mutum, ko in ce phishing link, ka tura phishing link, ka yi hacking ɗin Facebook ko Telegram ko wani abu dai makamanci hakan, duka account da kake so ka yi hacking. Wanda yake step 1 kenan fa na hacking ɗin. So akwai kuma wanda za a yi ba za a tura maka link ɗin ba, sai dai kawai ka wayi gari ka ga babu abin. Kun ga wannan ban koyar da shi cikin academy ba saboda hatsarin shi ya yi yawa, kuma ban sa ran zan koyar saboda duk da irin matsaloli da ake yi faruwa yanzu a ƙasa. Kullum ana karantarwa a academy ɗin, ina faɗin duk wanda ya je amfani da ilimin da nake bayarwa a cikin academy na, din da videos ne za a yi abu ne ƙiri da muzu ka gani gashi haka sha mamaki. Ina faɗi duk wanda ya je amfani da shi ilimin akwai disclaimer, ba za ka je ka cutar ba in ka yi amfani da shi, babu ruwa na, ban yafe ba, Allah ya isa. So amma mutane da mun san al'ummar mu, akwai ilimin da ba zai yi ka fito da shi directly ka je ka faɗe shi a public ko a cikin internet, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ka je ka faɗi ba. Saboda me? Ka san irin hatsari da danger da ke ciki. Wasu wani zai je koma ne kawai shi ya zama kamar armed robber, jin dinga an wa mutane account ɗinsu, email, Facebook da sauransu. To sai sa ire-iren wannan ilimin da ba su da buƙatar a ce sai an tura wani phishing link da sauransu, kawai sai wannan ba za a koya mutum ba, ba kowa ba ne za ka je ka koya mashi, sai makusancinka ko kuma jami'ai ko wani abu makamancin haka nan. Ina fatan ana fahimta na. So kun ga wannan akwai abubuwan da da yawa ba za a koyar da su ba saboda challenges. Akwai wani bidiyo da na saka, zan zo ba ku labari a cikin academy, na samu challenges a ciki. Na sha kira hada wasu jami'ai ma sun kira ni, mun ba sun babba ni shawara ne ma, na ƙara ba su wasu shawara, sun kuma wasu tambayoyi, abubuwan da ba su fahimta ba wanda na sani na ƙara musu ilimin da su ma suka sani suka ƙara min ilimi. Kuma na gode, Allah saka musu da alkhairi. Ko ba gane ba ne? So inda za a kai shi din shine zan zo yanzu in yi bayani da ya ce ne muku akwai wani bidiyo da na yi a academy haka. So abin da nake so ku gane, shi haka idan ya kwashi videos din, wa ya kwashi account ɗinka, shi ba ruwan shi wai ya je tsaya wai ya ta duba nan ka buɗe account ɗin ga da wannan extension kana da kaza, babu abin da ya shafe shi da wai ko me kake da shi akan drive ɗinka, wane ne ka ajiye. Shi bai da time da zai je ya login shi shiga wannan abubuwan ya je duba. Wannan shine haka fa ina muku magana haka, za mu zo na scammers nan na haka ne. To shi haka idan ya kwashi account ɗinka na Facebook ko na WhatsApp ko na Instagram, duka all social media ne ko emails naka, idan ya samu access ya anshe su daga wurinka gaba ɗaya, so shi zai je ya saida ne fa. Na san za ku ta mamaki ku ce a ya je ya saida. Eh, zai je ya saida ne sosai, kuma a saye shi kuma da dala za a saya, dalolin kuɗi za a bashi. Emails ɗin ga da kake gani zai je ya saye ne. Sai ka ga to a me yasa to zai je ya sayar? Ai in haka ne zai je ya ta creating sabon email, sabon email ai mana, ba sai je creating sabon email ya je ya saida musu ba? Ko ba haka ba ne? Zai je creating sabon email ya je ya saida, ya je ƙara creating sabon email ya je ya saida, ƙara creating. To me yasa ba zai bai je sai ya zo na tsofaffin mutane? To ai tsofaffin email da tsofaffin abin da ya shafi sabbin account da tsofaffin account ba ɗaya ba ne. Misali yanzu account na Facebook da mutum ke da shi, tsoho wanda ya kai shekara 15, shekara 10, shekara kaza, da bambanci da account ɗin da kai ka je ka buɗe na Facebook da bai ci shekara ɗaya ba ko watanni. Account ɗin ba ma ɗaya ba ne. Shi wancan duk abin da zai yi account ɗin nan, WhatsApp, Facebook sun riga sun yarda da shi gaba ɗayan shi, sun riga sun yarda da shi, sun yarda da komai, sun yarda da shi. Ba a cika sa mashi ido ba, ba a cika restricting ɗin shi akan zai wani abu na rashin gaskiya ba, saboda an san ya daɗe, tsohon account ne. Ko ba ku gane ba ne? To ku yanzu fa kun ga email da kake ganin shi, akwai inda za ka ɗauki email ɗin ka sa shi, in ka sa shi zai nuna maka hada ranar da aka ƙirƙiri email ɗin, hada ranar da aka yi creating ɗin shi, kai hada duk wani abu ma gaba ɗaya da aka taɓa buɗe shi, ko email ɗin an buɗe exchanger da shi, an yi kaza, duk wani abu da aka yi buɗe da email ɗin nan akwai inda zaka sa shi, kana sa shi duka zai baka breakdown ɗin abin gaba ɗaya.
Da password ɗin da ke cikin da kai linking da abin everything, abin da ya shafi abin da kai da email ɗin, akwai inda za a sa shi duka. In kana gathering in information akan email ɗin, information gathering, za ka yi gathering information akan email ɗin, akwai inda za ka ɗauke shi chip ka sa kawai kai login, bam, zai baka duka komai. Da dai sauransu. So su wa'annan emails ɗin aka tara, za a je ne a sai da su a wurin da ake ce ma dark web. Shi haka kenan, zai je dark web ne je sai da su a dark web. Dark web ɗin nan kasuwan dare ne, kamar kasuwan dare, duk wani abu, ko in ce ma baƙin kasuwa, illegal kasuwa. Duk wani abu da ake yi a cikin dark web to haram ne, abu ne da dokan ƙasa ta hana yin su, su ne su suke yi. Yawancinsu duk kusan azzalumai ne, kashi 95 cikin ɗarin dark web haka ne. To a nan ne za a je a sai da account ɗin nan a cikin dark web. Facebook account ne, Telegram account ne, Twitter account ne, wane ne account ɗin nan, musamman account ɗin da suka dake tsofaffin account ɗin nan, sai a je a tattara a je a sai da su a wurin da daloli. Za a ba su password ɗin account ɗin da komai. Sai ka ce to su mutum ya za a iya san can aka sayar da account ɗin har ya je ya samu? In ma ya sani, ai dark web ɗin ka shiga wani section, wani wuri, su waye suka saya a dark web ɗin? So dark web ɗin nan, nan ne ake zuwa je a sai da emails ɗin nan. Sai sa shi haka bai da time ɗin da zai tsaya ba da ma bincike. Yana da wurin da ya sa ma duk abin da kai da email ɗin zai gani, har da password ɗin da abin da ka buɗe. So shi ilimi kogi ne, in ka sani ka sani, in baka sani ba kawai baka sani ba. Sai sa wani abin da ya shafi harka na ilimi, kama ji ma ashe haka ake yin kaza, ko da baka iya ba, ka ji labarin, kusan labari daban, ilimi daban. A ka ji labarin ana abu kaza ma, ko da baka da ilimin yin shi, is a something, wani abu ne a wurinka. Kama ji yadda ake yin shi is a something to you. Ina fata ana fahimta na. So za a je dark web ne a je a sai da su. Idan aka sai da wannan abin gan a dark web, shi kenan za a biya su kuɗi. To su kuma aka saida, duk 'yan academy na duk mun yi wannan da su. In aka saida, misali in kai ka san tsiyan an saida ma wani da account, an yi hacking ɗin account ɗin shi, kila an je dark web an sayar. Akwai inda zaka je, wuraren zaka je ka dudduba email ɗin yayi compromising, is it compromised? Duka yan academy na suna da link ɗin da za su iya duba ma email ɗinsu ko number wayansu ko wani abu dai in yayi compromising. Duka mun yi shi, akwai video cikin academy na, duk na yi ya koyar da shi physical. Yanzu dan academy na bai da matsalan gane cewa email ɗin shi na cikin hatsari ko bai cikin hatsari, an je an sayar ko ba a je an sayar ba. Akwai wuraren da zai je ya yi subscription, kuɗi zai biya ya je ya duba. Eh, kuɗi zai biya ya je duba an sai da email ɗin shi a wurin ko ba a sayar ba. In an sayar, sai ya ce masa su cire, su yi deleting ɗin shi gaba ɗaya a database a duniyar sai da email ɗin, sai su cire a wannan kamfanin gaba ɗaya, shikenan duka. To kun ga in yana cikin matsala, kuɗin nan da zai je ya yi subscription, misali an zo an saida mashi da wannan dala email ɗin $2 ne ko $5 ko $10 aka sai da shi. To sai ya zo subscription ya duba ma kawai ko akwai email ɗin shi ya compromise, an sai da email ɗin ko ba a sayar ba. Sai su ce mashi kuɗin subscription ɗin $20 ne, shi kuma email ɗin sun siya $10 ne. Kaga sun ci riban $10. Wataƙila kuma kana iya zuwa ma ka je ka duba ko naka ya compromising, in ma ka san site ɗin da zaka je ka duba. Eh, to sai ka ga ma ai ka je ka duba ma email ɗinka is not compromised, kaga sun samu dala 10n ka. Wannan kenan. Sannan akwai kuma su mutanen da suna zuwa suna neman tsofaffin email. Akwai kuma abin da suke yi da shi wanda yake ba zan faɗa abin da suke yi da shi ba, is illegal, ba zan faɗa abin da ake zuwa a yi da shi ɗin ba. Ba karatu ba da za mu yi shi haka in public, abu ne da yake buƙatar na cikin gida. Tunda ko cikin academy ɗin ba ko na karatu ba ne ake sake baki ake yi ha ha ha. Akwai abin da ka koyar da shi akwai matsala, dole za ka bar shi. Abin da dai ka san mutane za su kakkare kansu saboda yanayin cuta da ake yawan yi da za su sa su samu kariya, shine za ka ta kawo musu. Amma yanda ake illegal ɗin, yanda ake cutarwa, ai ba za ka je koya musu ba. Saboda in ka je kuna koya mutane, ha, wani da ya rasa kuɗi sai a hankali, za ka sha mamaki. So wannan dark web ɗin za ku ga ana yin illegal abubuwa, illegal fa sosai.
Ana sai da hada ATM card wa kati na ATM, za a ma oda, za a kawo mishi, kuma in ka je kasa zai ba kuɗi da kuɗi wa ATM card za ka yi oda. Ana sai da bindigogi, ana sai da cocaine, illegal, duk wani abu da ake yi a wurin. Shi link ɗin shiga shi ma daban yake fa. Link na shiga wurin daban yake ma. Ba wa irin link bane ka ga domain, ka ga wa irin google.com, facebook.com, wane ne .com, wane ne at kaza dot kaza, shine ake ce ma domain. Domain kenan. In kun ji an ce domain, yanzu a ce maka google.com shine domain. Ba ka ce wai www kaza, wannan su a record ne da su c record da sauransu. A shi domain shine google.com din. Www wannan bai cikin domain. Kamar a ce ma aya.com, to shine domain din kenan. In ka sa www, wannan wani a record da c record bai ciki. Wani ilimi ne na daban da su yan academy duk sun san bambancin menene ma domain din. Ina fata ana fahimta. So a dark web din za su je ne su je su sai da shi. Nan ana yin abu kala kala. To shi link din shi na shiga wurin din ma is different. Za ka gan shi ne inda ka san irin wallet address na TRC20, ba na BEP20 ba, na TRC20 na crypto. To shigin irin haka za ka gan shi batsa batsa, ba za ka taɓa iya haddace shi ba, batsa batsa haka suke. Shine to kamar domain din kenan, link din kenan na shiga dark web. So a dark web din ake zuwa ake sayar da wa'annan duka details din da aka saya, sai a je a sai da su a can. In haka ne fa, can zai je kwashe su je sayar, a bashi kuɗin shi ya je sayar. Akwai wanda su kuma za zo dama suna tsaye tsofaffin account, akwai abin da suke da shi kuma illegal ne, wanda yake ce ba zan faɗa ba. Ko ka kai musu sababbin account, ba za su, za ka iya creating account, ka yi creating, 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 ka saya sababbin account, sai ka ga a to ai wanga sababbin account bari in je in creating in je dark web in sayar. To kuma za ka samu kuɗi. Sabon account ne kuma ba mai shi, kai creating din shi, kai kake da access da account din, ba wai na wani bane fa ka an shi. Ka je ka yi creating ne, sai ka je dark web kuma ka sayar. Wancan da ka ɗauko tsofaffin account ka je ka sayar da shi, na mutane ne ka sato. Wanga kuma kai creating ɗinsu da kanka, kuma sai ka je dark web ɗin ka sai kuma su baka kuɗi. Sai ka ce to me za su yi da shi? A me za da shi? Kuɗi ko za a samu a dark web ɗin da wannan account ɗin da za ka tsaya ka ƙirƙira ɗin. Akwai abin da ake da shi sabon account. Yanzu misali, kun san a kowane mail, in aka ce mail shine Yahoo Mail, Hotmail, Gmail da sauransu. Wasu aka ce musu mail sai su ce Gmail. A Gmail ɗin nan na kamfanin Google ne. E, G ɗin nan shine Google, Google Mail kenan. In ka je kai Gmail, ka yi Google Mail ne. In ka yi Yahoo Mail, in ka je ka buɗe mail na kamfanin Yahoo, shine ga an ce ma @yahoo.com. At yahoo ɗin nan to na kamfanin Yahoo ne. In kuma ka ji at Gmail, to @gmail.com na kamfanin Google, at Hotmail, ga su nan dai. So shi kawai mail yau, wato shi mail ɗin ana duk idan misali yanzu ni na sa ayatechacademy@gmail.com, username na kenan. So idan na je na sa shi aya tech academy, ayatechacademy@gmail.com, ayatechacademy@gmail.com, in na buɗe shi, to duk duniya babu wanda zai ƙara buɗe aya tech academy, ayatechacademy@gmail.com. Babu, duk duniya ba wanda zai je buɗe shi sai ni kaɗai. An riga an ban wannan username ɗin. In kuma na buɗe shi, na je wani kamfani na buɗe the same thing, so babu wanda zai ƙara amfani da wannan username ɗin sai ni. So misali kai kana da naka, ƙila a ce sunanka Musa, ko kana da academy ka sa mishi Musa Academy, ko kuma muku misali da na abokina na UI Muhammad Academy. Misali sai in je sai wani na je na buɗe uimuhammadacademy@gmail.com, uimuhammadacademy@gmail.com. So shi kuma UI Muhammad yana da academy ɗin shi, kuma yana so ya amfani da official email nashi na kamfanin shi na wannan academy ɗin, wanda yake na so ya zamanto ya buɗe academy email da wannan sunan academy ɗin shi. To da ya je yana nema, sai je ya nemi, ya je zai buɗe UI Muhammad Academy@gmail.com. Sai aka ce mai "This user has already tick", ma'ana wani ya ɗauke shi. A sai ce to an ɗauka fa, wallahi an ɗauka. Kai, bari je dark web, ila yana nan dark web an sai da shi. Sai je dark web, yana zuwa dark web ɗin sai ga UI Muhammad at UI Muhammad Academy@gmail.com, irin na kamfanin shi, academy ɗin shi, amma kuma wani ya riga ya yi buɗe email da wannan sunan. Sai a ce to sayarwa za a yi. Shi kuma UI Muhammad ya matsa yana son wannan username ɗin nashi. Sai to duk da sun ga ya zo yana neman wannan username ɗin, za su fahimci ok, wanga ya matsa, ce to kawo $500, ko a ce $1,000 ko $600 ko wani abu makamancin haka nan. Na fata kuna fahimta. Eh, to shi kuma duk da yana so ya yi amfani da shi a matsayin nashi, kuma na mail ɗin da yake so na kamfanin email ne, na kamfanin Gmail ka yake so ya using, dole sai na kamfanin Gmail yana so, babu yanda ya iya. In yana da kuɗi ya siya, in ba da kuɗi ba masa kayan su, shikenan. So kun ji, shi ma source ne zaka je ka ƙirƙira email lafiyayyu na wasu da kake tunanin za a iya zuwa a saya, sai ka je ka sai da su a dark web, kuma za su siya. Akwai kuma wanda in ya san wurin, ko ya samu wani computer scientist wanda shi ma san wurin, ya ce mai yana son email company kaza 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 kaza, sai ka je ka saya, sai je su maka, sai ka maka kamar domain ne. Misali ya je zai je sayi UI Muhammad Academy.com, ai domain ne UI Muhammad Academy.com. To sai aka je aka ce ai an saya. Akwai wanda suke siya, sai ka gama har a wurin domain din based on company zaka sai a ce ma ai wanga kamfanin, wanga domain din an riga an siye shi, amma in zaka siya ga me shi, ku yi ciniki. To me shi din zai ga ya saida maka shi, kuma nan ya samu riban shi. Kila lokacin da ya saye shi wannan domain din da shi ma domain in aka yi shi kwara ɗaya ba a ƙara yi. In aka samu UI Muhammad Academy.com, babu mai irin shi duniya sai shi kaɗai domain ɗin nan. So kawai sai ya ce to shikenan, babu matsala, kawo kuɗi. Sai ya ce shikenan, kawo kuɗi. In ya kawo kuɗi ɗin, sai a bashi wannan domain ɗin. So da an bashi domain ɗin, kun ga ai su sun samu kuɗi. So haka ake yi, ana sai da tsohon email, ana sai da sabon email a cikin dark web, kuma duka ana samun kuɗi. So shi hackers babu ruwansu da wai su je su tsaya ina ne ake samu, mina ne tsohon email mai sabon mai kai da email ɗinka, kai ka yi exchange da shi ka buɗe, babu abin da ya shafe shi. Shi in ya kai email ɗin ya san da zai je samu kuɗi. Ina fata kun fahimta da tsoron social media account. So nan ne ake zo ana illegal abubuwa, ana sai da cocaine, ana sai komai, su bindiga, su me, hatta kuɗi physical, kaga dala haka, dala kuɗi, kuɗi dala, sai ka ce ah, to ya za a yi su sai da kuɗi kuma a ba su kuɗi a sai kuɗi da kuɗi? Eh, ana sayarwa, kuma su yi shipping ɗinka har country ɗinka, kuma a ce a ATM ha, kuma su sayar kuma mai kuɗi, eh, ATM card mai kuɗi, eh, ana sayarwa. So sai sa lokacin da na yi saki bidiyo ɗin nan na dark web, how to access dark web da sauransu, akwai wasu da sun kira ni irin malam irin wannan da ba a fito da ilimin nan ba saboda kaza kaza kaza. Na ce eh to ai an ba da shi ne for educational purpose, ba na fito da shi ba ne saboda ka je ka cutar. Kuma na faɗi akwai disclaimer already a video ɗin. Eh, saboda to idan ba a nuna maka ga inda ake zuwa a je a sai da email ɗin ba da sauran, ko kuma an sace maka email ɗinka, sai ka je dark web, sai ka je dark web, ka je ka yi searching ɗin shi a dark web, ƙila ka je ka gan shi. In ka gani sai ka biya su, sai ka so email ɗinka da abinka, shikenan. So in ba kuma nunu, saboda yana ɗaya daga cikin hanyar da ake iya dawo da email, ɗaya daga cikin hanya ne, ba na ce shi kaɗai ba, akwai hanyoyi da yawa. But a dark web ƙila an saci email ɗinka an je an sai, sai ka je dark web, in ka san section wurin da zaka shiga ka je ka ga email ɗin, sai ka je ka sayi email ɗin, gashi nan, is for sale, an sace ne an zo an sai da shi, sai ka sayi abinka ka dawo da shi. To kaga an koya maka hanyar alkhairi ne, ba an nuna maka yadda zaka je ka sayar ba ne. Na nuna ana zuwa a sayar da information mutane, ga wurin gashi su gani da idanunsu, na koyar a academy, amma kuma ban koya inda za yanda ake aje a sai da email ɗin a dark web, ban koya musu wannan ba.
Kaga ai ba zan koya ba, saboda in ka koya wani da ake zuwa a je a sai da email, kuma ka koya wanda ake hacking, to zai je ta hacking email ɗin mutane je sayar. Kuma ni ina koyarwa ne tsakanina da Allah for educational purpose, don mutane su fahimci ilimin, su sani, su kare kansu, ba don su cutar ba. So ko academy na dai nuna ga dark web ɗin, ga irin abubuwan da ake yi, kuma na sa disclaimer. So sai sa da na bidiyon, akwai wasu da sun kira ni, "Malam, wanga abin kai shi bai taɓa sanin wanga abin a duniya ba. Malam, ni na yi ilimin kwamfuta." Amma na ce to a ilimin kwamfuta daban, ilimin hacking daban. Ina fata ana fahimta na. So a taƙaice kenan abin da ya shafi ɓangaren su hacking, da inda ake kwasan email, da inda ake kai su, da kuma shi haka baya da matsala da wai sai ya kira ka a waya ya ce ma shi zaka ga kawai babu ne. Na gaya muku, walau ta hanyar link, walau kuma ta kawai yi hikiman shi ga abin ya raba ka da shi ba tare da ma ya kira ka ko ya samu wani kun samu wani access tsakaninka da shi ba. To wannan su ne ake ce ma hackers. Kuma na gaya muku rabe-raben su kala-kala. So akwai bayanai da yawa, wanga bayanan da nake akan abin da ya shafi hackers da ethics din yanda ake yi a kara account ɗinka, da yadda za ka anso, da wasu abubuwa dai. Wanga kawai just simply ne kawai kamar ɗan fanni aka ɗan faɗa, irin sharan fage ne, saboda abu ne da yake za a iya yi. In na so in yi shi, ina iya yin audio sama da 100. So kun ga abu ne da ba zai yi ba. But amma dai na ƙoƙari a makaranta na yi bayani a academy ɗina, kuma na yi ama da su sosai, an yi tambayoyi na babba su amsa. So wanda yake da buƙatan ilimi akan wannan abubuwan da sauransu, sai ya mini magana, ya shiga cikin academy, ya biya kuɗin registration. Academy ɗina is always on. Tun daga na ethical hacking gaba ɗaya ina da classes sun kai huɗu ne ko biyar daban-daban, class 1, class 1 da su VIP class, su Google Doc class da dai sauransu, duka muna da shi. Da ma forex signal da nake da na buɗe shi ma, na inda za a koya maka trading na signal, da kuma a dinga baka forex trader, akwai maka trading din da kuma baka signal kuma da shi, duka yana da academies din. So wanda yake da buƙata zai iya yin magana ta WhatsApp kamar haka, namba na 080 58 20 58 20, ko ka kira ni a waya ko ka mun magana a WhatsApp. In ma kana da wani tambaya ne akan abin da ya shafi hacking ko kuma wani abu da ya ɗaure maka kai, sai ka min magana ta wannan namban 0803 080 58 20 58 20, sai ka mini magana ko ka kira ni ta WhatsApp ko ka kira ni direct call, sai mu tattauna. In za ka shiga makaranta ne a maka bayani, in kuma tambaya ne ko ƙarin bayani kake so, duka dai you are welcome. Amma dai akwai abubuwa sosai sosai da sosai. So wannan a taƙaice kenan akan abin da ya shafi haka. So kun ga shi haka yanda yake aikin shi gaba ɗaya, zai anshe ma abu ne ba tare da ya ma samu access da kai ba, ba tare da tura ma wani link ba, walau kuma ya tura maka wani link. Ya danganta daga irin hacking ɗin da zai maka da kuma irin iya ilimin shi da Allah hore mashi. Akwai abin da za a yi hacking kaga sai an je an yi abin ga, akwai abin da za a yi hacking kaga sai an je an tura link, akwai abin da kuma ko baka tura link ɗin ba za ka iya yin shi. So wannan yana ɗaya daga cikin dangerous hacking wanda kai sai dai ka waye gari kaga kawai babu abu, ko ya aka kai baka sani ba. Ina fata ana fahimta. So wayannan su ne ake ce ma hackers a taƙaice kenan fa, a taƙaice nake yi saboda kun san na ce muku abin zai ja lokaci. Gashi yanzu ana wurin getting to one hour yanzu misali. So su wane ne scammers? Maybe kuma mu ƙara dawowa kan maganan hackers ɗin, maybe kuma ba za mu dawo ba. Kun san abubuwan suna da yawa da dai sauransu. Did you understand? So kun dai ji a taƙaice hackers da yanda suke da email da sauran satan email da sauran wasu abubuwan da suke kaiwa, da kuma yanda za su yi da su, wane ne nau'o'insu da sauransu. So idan ka je misali ka zama penetration tester, ka iya hanya ne da zaka dinga samun kuɗi a matsayinka na hackers. Zaka dinga zuwa kana scanning ɗin website ɗin mutane, kana ganin vulnerabilities, kana zuwa kana musu reporting, kuma suna baka reward, suna biyan ka kuɗi da sauran aikace-aikace. Wasu kuma za su iya ɗaukan ka ma aiki a kamfanin su, a saka har fannin cyber security, fannin security research, Akwai wani course da muke ce security research, mun yi shi a cikin makaranta, wanda zaka je ka tsaya kan ne kana bangaren security research, kana ba website ɗinsu tsaro, wanda yake kuma in dai har ka iya ka san abin da kake yi, insha Allah za ka samu aiki. Wannan ba matsala bane, tunda ma neman su ake yi ruwa a jallo ba a samu ba. So kaji kenan, wayannan su ne hackers. Abu ne da ake yanda ake zuwa ka je ka yi makaranta, ka je ka yi course, ka yi karatu, shi ma haka ake yi. Amma yawancin zuba a yin shi a Najeriya gaskiya. Babu inda zaka ce gashi yau an buɗe wuri physical ko ma na private ne mutum na yin shi yana koyarwa, da wuya. Yawanci zaka ga masu ma yin online ne suke. Mu ma yawancin abubuwan da ba a Najeriya muka koye su ba, a waje ne. Yawwa, wasu online ne, wasu kuma wani hanyoyi na daban, har dai Allah sa muka kai inda muka kai. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. To shi yasa su akwai karancin su, akwai kuma karancin wayewa. Wani abu ma in aka gaya ma sai ka gaya haka, saboda wani abu zaka ga kana kallon mutum da ka san tsirara ne, shi yana gani ya sa boxer, ya sa wando, ya sa hula, ya sa a ciki, ya sa rawani, ya yi sa babbar riga, amma kai kana ganin shi tsirara ne, saboda akwai abin da gasa da akan abin da ya shafi intanet din shi da bai sani ba. Kana kallon shi ne kawai daga mashi dariya. Ina fata an fahimta. So a takaice wanga shine hasu ne hackers. A takaicen takaitawa ne, wannan dan sifili ne kawai aka dan ba da a kansu. Sai sa na ce mutum da bukatan tambaya ko wani abu da ya daure mashi kai, yana iya min voice ta WhatsApp ko ya kira ni, sai mu tattauna inda lokaci, insha Allah ta'ala. So su kuma scammers yanda suke, su 'yan iska ne, su kawai zaune gari banza ne. Su ba su da ilimi, su ba su san komai ba, ba su da ilimin komai. They don't know anything. Su karan kansu ma hackers hacking ɗinsu yake yi, hackers suna hacking ɗinsu. Su ba su da ilimi kawai, they are very smart ne, irin wayau ne. Su wayau suke nunawa su yi abu wayau. Kuma akwai intelligence scammers da zaka ga za a maka wani abu, hikima ne, za a biyo da kai, a biyo da kai, a biyo da kai, a cuce ka, amma ba wai ilimin ba ne. Kamar yanzu da nace muku haka, yana in ya ga dama kawai ka ga gaba ɗaya rana ɗaya ko ka tashi ka ga hacking ɗin account ɗinka. Bai kira ka ba, bai ce ba, ba abin da haɗa ka da shi, kawai babu ya an shi da ƙarfi. Shi kuma scammer ba haka yake yi ba. Misali irin wanda zaka sun ce a an kira ni, an ce ai an yi hacking ɗin email ɗina, an yi hacking ɗin WhatsApp ɗina. Da aka yi hacking ɗin WhatsApp ɗina, kawai ni dai wani ya kira ni wai shi daga wani group ne, za a buɗe wani group, za a tura mai OTP in bada, ko wani ne ya kira ni ya ce min daga banki ne, ai za a tura min wani OTP, za a yi resetting ɗin account ɗina, ko in yi updating ɗin ATM card ɗina, ko account number na yana da matsala, aka ce min za a turo wani pin daga sauransu. So da duk su ne ake ce musu scammers. Su za su kira ka ne kawai, za su je su yi login cikin application ne. To application ko kuma wata haja ko kuma dai inda suke so su shiga dai kuma menene, za ga yawancin akwai OTP da za a turo. To sai su kira ka su maka wayo, su ce ai su ma'aikatan wurin ne, so sun kira ka ne saboda matsalan account ɗinka. Su kira sunanka, su yi komai da numban ka, komai za su ji. Za ka ce eh, su ɗin ne fa aka yi san wannan. Za a ce to za a turo maka kaza. To misali in WhatsApp ɗinka za su yaki, ce ai daga account, daga group kaza nake, koko daga makarantan yaronka da yake wuri kaza, so za a buɗe group ne, koko daga wani group za a buɗe group. Za su maka wani magana, za ka fahimci to za a turo maka wani OTP ka bamu. To ya ji ya ɗauko WhatsApp ne, da ya ɗauko WhatsApp ɗin sai ƙara sa number ka, ma'ana zai activating. Kuma kan san shi WhatsApp in ka sa za ka yi activating, kawai da an turo OTP zai yi sign in ɗinka a sabon new device ɗin, ya yi sign up a cikin wancan old account ɗin, sai dai kawai ka ga account ɗin ka fita, ya yi sign in a sabon device. To shine in ya kira ka lokacin waya biyu zai samu, ɗayan ya riga ya sa number, sai ya kira ka. Ana turo OTP, kana gaya mashi da su za su tambaye shi kamfanin WhatsApp, kawai kana gaya mashi sai ya sa, sai an shi account ɗin ka gana sawa. Kuma ya iya yanda ake zuwa a je a sa 2FA authenticator. Akwai authenticator da ake sa ma WhatsApp da Facebook da su Telegram, su Instagram duka, wanda yake duk wanga na koyar da su cikin academy, kuma ba abu ma mai wahala bane, kusan kowa ma ya iya shi. So sai su je su sa wannan two step verification din, shi kenan.
Ko da ka zo za ka ƙara, za a ce maka ai an sa two step verification, an yi hacking ɗin email ɗinka. So yawancin su zaka sun zo sun kira ka ne da Allah ka ba su, in kana son email ɗinka, wai in kana son Facebook account ɗin, sorry, email account ɗinka, sai ka ba su kuɗi. In baka ba su kuɗi ba, ba za su baka ba. Ka ba su 5,000, 10,000, dubu kaza, based on girman yanda kake son layin, sai ka ba su kuɗi, sai su baka OTP ɗin, sai su baka two step verification number da suka sa ɗin na two step verification, kawai sai su gaya maka shi. So kaga wannan ya maka wayo ne kawai, an sha account ɗinka. Ko kuma Facebook ne, shi ma zai kira ka ya ce za a turo maka wani pin kaza kaza. Kun dai samu wani access, kun samu communication tsakaninku da kai da shi, kun samu communication ne. In ba wannan communication ɗin, ba zai iya ba. Ina fata ana fahimta na. Shi kuma haka, ko ya kira ka ko bai kira ka ba, zai yi anshi abin gaba ɗaya ba tare da ya kira ka ba. To shi wanga ba zai iya yi ba sai ya kira ka ya maka wayo, ko zai maka sata a banki ne, ko zai maka sata a musamman irin su online banking ɗin nan da sauransu, ko zai anshi Facebook account ɗinka ko email ɗinka ko dai wani abu da most za ga ya kira ka dai, zai ɗan maka wayo ne dai. In ma email ɗinka ne yake so ya ansa, to a email ɗin nan in yana so ya ansa, in ya ga dama zai je ne yayi kamar zai login, sai a ce za a tura OTP, sai ya kira ka, ya ga dama ya ce ma daga kamfanin Google, ko ya ma da wani ƙarya, in ya mai da kai baka sani ba. To OTP nan da kamfanin Google ɗin za ta turo, sai ka gaya mai, sai ya login a cikin wannan email ɗin, sai ya je ya canza recovery phone number da recovery email. Kaga shikenan ya ansa email ɗin a hannunka. Wanda yake kuma in haka ne, shi bai da buƙatar yin wannan, ko zaka ga ba email ɗin ne gaba ɗaya, babu gaba ɗaya. Yawanci zaka ga haka ne, zaka ga gashi an sa an rasa yi gaba ɗaya. So wasunsu kuma zaka ga sun je sun ɗauki hacker shata, da suka ɗauki hacker, suka ɗauke shi shata, sun ɗauki hacker shata. To da suka ɗauke shi shata, za su ba shi aikin account ne. Idan suka ba shi aikin account, sai ya je masa hacking ɗin wani account. Idan ya je masa hacking ɗin account ɗin, to za su biya shi kuɗin hacking ɗin. Idan suka biya shi kuɗin hacking ɗin, to account ɗin sai ya ba su password ɗin da ya canza da komai, sai ya ba su wa'annan scammers ɗin. Wannan dama suna amfani da black hackers ne. Shi zai anshi email ɗin da ƙarfin tsiya, ko da bai baka komai ba zai anshi. In ma an sa 2FA authentication, wannan 2FA ɗin da ake sa a Google yana da matuƙar mahimmanci na security na email, amma ana cire shi, ana bypassing ɗin shi, ai a cire shi, ko da akwai a cire shi, ana iya buɗe shi a anshi email ɗin da ƙarfin tsiya. So in suka ga dama, sai su je su samu hackers, black hackers wanda suke masu aiki. To aikin nan da suke yi musu, misali zai ce zan baka $10 ka anshe mun email ɗinka, sai ya biya shi. Da ya biya shi, sai ya tura mashi. In ya tura mashi, ya zo yana maka kwambo, shi haka ne, kaza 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 kaza. Sai ya ce to da Allah ka turo, sai ya ce to idan kana son email ɗinka, ka bashi 10,000 ko 20,000 ko 30,000, based on iya ƙarfinka da yake gani. Shi already ya riga ya je ya biya, shi ya biya me sunan shi, wancan hacker ɗin. Misali ya biya hacker $5, $10, ya hacking email ɗin shi, ko $20. To idan ya zo biyan ka, in ka zo ka biyan shi, sai ya tabbatar da ya ci riba, ko da $3, $4, $5 ya samu riban based akan abin da ya ba wancan hacker ɗin, to zai ansa, saboda shi bai iya yi ba, amma ya san waɗanda suka iya. Sai ya shuttering ɗinsu, ko bank account ko email account ɗinka ko Facebook ko dai wani abu dai da ake so ya hacking. To shi zai je biya wani ne, sai ya mashi hacking. Idan ya mashi, shi kuma sai zo ya kawo maka kai, shi kuma kai sai maka magana, in kana son abu kaza ka bashi kaza ya baka, in baka so kuma shi kenan. To yawancin suna duba account ne da suka san eh lallai wanga account ɗin mai shi ba zai bar shi ba, zai so ya dawo da abin shi, saboda in suka je suka ansa, in ba akwai wani asset a saman account ɗin ba ko manya-manyan wani abu su anshe ba, zai so ya dawo maka da shi. Wani kuma a'a, ya san cewa tabbas akwai abubuwa masu mahimmanci ne na wannan account ɗin, to sai ya je ba hacker. Idan ya ba hacker shata, ya yi shuttering hacker, sai ya anshe mashi wannan account ɗin. In ya anshe mashi, shi hacker babu ruwan shi da abin da ke ciki, sai kawai ya je ya bashi. Idan ya bashi, yana bashi wannan account ɗin, Shi kuma sai je maka duk satan da zai yi. In ma ka yi su Sidra ne, ka yi su wane ne, su menene, komai duka sai ya kwashe duk wani asset ɗinka da ka je ka yi, ka buɗe exchanger da shi ne, menene. In ba kana da 2FA, zai iya sawa a resetting 2FA ɗin. In hakan ya iya wannan ko zai ba shi kuɗi da yawa. Don wani lokaci haka in ba zai ma aiki, in ya ga baka da kuɗi, ya ce ma bai iya ba, kawai ya tabbatar ka kawai ce aiki ya mai yawa. So zai iya sawa a mashi aikin, sai ya anshi account ɗin, sai ya je yayi duk abin da zai da shi. Amma shi fa bai iya ba, shi scammer ne, shi wayo ne, bai da ilimin komai, daƙiƙi ne, dolo ne, bai san komai ba. Wayo gare kawai da zai yi abin gani, bai da ilimin da zai iya yin abin da kanshi, sai dai ya ba da shata a je a mashi. So wannan kenan. Akwai irin waɗannan nau'o'in scammers ɗin. Akwai kuma scammers da za su zo, misali za su zo ne, za su je su, misali zan muku misali, let's say irin platforms ɗin da ake yi, za su je su ƙirƙiri platform internet, yanar gizo, abin da ya shafi based on abin da suke so su yi. Misali a hanyar crypto ne suke so su yi scamming ɗin mutane, su yi wane, sai a ƙirƙiro, sai a ce to ga platform nan an ƙirƙira. Duk wani sharaɗai na website ɗin, za su sayi domain ɗin, za su je duk wasu hukuma da ya kamata a tantance su, a gane cewa eh, sun yi registration, sun yi license, sun yi register da komai. Za su bi protocol gaba ɗaya, za su bi duk ƙa'idojin da ya kamata su bi fa za su bi. Amma ƙarya ne, scamming ɗin su mutane za su yi. Za su nuna muku wannan certificate ɗin ne saboda su gamsar da ku ai sun yi register, saboda kai dai duk bincikenka za ka je ka tsaya ne, ka je ka yi shi a iya inda ka iya binciken. Yawancin kuma binciken da mutanenmu suke zuwa su je su yi ba su wuce dai Google. Yawancin engine searching ɗin da aka fi zuwa kenan, irin su Google, yawanci nan ake zuwa. So shi kuma engine Google engine searching ne daga ɗaya daga cikin engine searches da ake da shi dubbai da yawa. Yawwa. So nan zai je duba kawai, za su je duba, eh, ya yi rajista da ɓangare kaza, eh, hukuman kaza ta duba shi su, ko kuma su shiga wani website na wani hukuma ko dura muku wani certificate. Wani certificate din ma na forging ne, ƙarya ne, kuma original ne amma forging din shi aka yi, saboda ana iya zuwa a je a so shi a dark web. Yanzu misali kana iya samun passport na America, ko kuma in ce ma national ID card na America, in ka je dark web za a sayar maka original, ba kuma fake za a baka ba, original one za a saida maka, ko wani abu makamancin haka nan a dark web. Amma fa fake ba fake ba ne, amma original ne. Ya aka same shi? Da insider. Insider su ne 'yan cikin gida, cikin ma'aikatan gurin, su ne za su buga maka shi original ɗin, ka biya su kuɗi, sai a maka shipping ɗin shi zuwa kowane country, but sai da a dark web ake sayan shi. So za a iya suwa ma a duk wani hukumomi da kake gani ana son wani certificate ɗin shi don a gamsu da kai, sai su je su saye shi ko da a dark web. Kuma wasu in ma sun san dark web ɗin kenan, ba sani ba, sun san wanda ya sani, sai su biya shi kuɗi, shi ya je ya siyo musu certificate ɗin, sai su zo suna muku cewa ai gashi, ai ka ga original certificate ne, ba forging ba ne, ga komai ga komai, amma an so shi ne daga dark web. Kuma tsakani da Allah na gaskiyan ne. Ko da su kamfanin aka kai masu, ba za su yi denying wai ba ka yi certificate, za su ce ka yi, saboda duk wani protocol da za a bi za a yi certificate ɗin komai. Duk wani in ka shiga cikin system ɗin aka sa number certificate ɗin, komai zai fito da duka information ɗin a matsayin kaman ka biya ma kuɗi, an yi revenue ya shiga a jikin gwamnati an yi. Amma ba haka ba ne. Maimakon kuɗin ya je na certificate ɗin hannun gwamnati, to sai ya tsaya wannan hannun gurɓatattun ma'aikatan insider ɗin, sai kuɗin ya tsaya a wurinsu, su su cinye, shikenan. Sai a baka original certificate, kuma ba za su yi denying ɗinka ba. Ita gwamnati ta aza kuɗin ya riga shiga a jihunta. So za su je su yi wannan hukuman kaza ta tantance coin kaza, hukuman kaza ta yi kaza, ko ai ma su wani suna da collaboration da kamfani kaza, sun fito a project din na da kyau, kaza kaza, komai. Za ka ga duk wani abu da su nuna maka na gaske sun yi, amma scammers ne. Suna nan sai an yi, an yi, an yi, suna ake cewa intelligence scammers. Sai an yi, an yi, an yi, an yi, an yi, one day, one day kawai ga sun zo sun kwashe kuɗin mutane sun gudu, fiyu, sun tattara sun tafi. Intelligence scamming kenan. Eh, intelligence scamming kenan. Za su fito da shi, idan suka fito da shi babu ruwansu, za su maku shigo shigo ba zurfi ne a ta cewa in kai kaza za ka samu kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza.
End of the day, shikenan, su kwashe kuɗin mutane su wuce. Kaga waɗannan su ma wasu nau'i ne da ake ce musu scammers. E, zamba cikin aminci, an amince da su, suka yaudari mutane suka gudu. To wannan scammers ne. Su za su yi komai na gaskiya da nake gamu, ba wani abu da za su yi na ƙarya, wallahi na gaskiya za su yi, amma scamming za su yi. Sun yi rajista, a ce maka hukuma kaza sun cancance su, sun yi kaza ka, duk scamming ne, ƙarya ne. Intelligence scammers kenan. Ko kuma a fito muku da harkar mining. A ce ka je ka yi rajista, ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa information ɗinka. Wannan information ɗin da kuke sa yawan sawa a mining application ɗin da kowane application a yi kawo wanga mining ɗin ka yi a kawo wannan, babu wanda yake against ɗin mining, babu. Saboda an yi mining kuma an ga an cici gajiyar su, ga irin su RENEC, irin su Core, irin su Avive da dai sauransu. An yi mining, an samu alkhairi, ba wanda yake against. I'm not against mining, but ka san wani irin mining za ka yi. Masu kuma kawo mining ɗin su san wani irin mining za su kama mutane. Akwai mining da za a ƙirƙire shi kawai an ƙirƙire shi ne saboda me? Wannan meye sunan su, wannan mining ɗin most of black hackers suke ƙirƙirar su. Za su ƙirƙire su ne wannan information ɗin nan naku da kuke sawa. Kun san wani in zai buɗe email ɗin shi fa, zai je sign up a cikin wani abin da ya shafi exchanger, sorry, wani mining application, aka ce sa email, zai sa email, kuma sai je ɗauko asalin email ɗin shi, email password ɗin shi da yake sa a wurin, sai ya sa. Easy to hack kenan. So akwai wanda zaka ga sun buɗe ne kawai saboda wannan details ɗin, information ɗin nan da kuke zuwa ku sa, phone number ku, email address ɗinku, wane ne naku, password, komai, ko a ce ka sa international passport ko BVN ko wane ne, ka yi verifying, ka yi mai, ka yi mai, duka su wannan details ɗin kawai suke so. Dama wannan mining ɗin ƙarya ne. Information ɗin nan da za su baku shi za ka je ka sayar da shi a dark web. Har a nan yanzu misali a dark web akwai da za ka samu national ID card na Najeriya da yawa na mutane. I'm telling you the truth. Za ka samu information da yawa na Najeriya na mutane, an je an sai da shi a cikin dark web. Yana nan. So su kawai darun su information ɗin nan ne suke so su saya. To sai shi sa nake cewa in za a yi, a tsaya a san wani irin mining za a yi wanda kuma za su kawo ma mutane. Ka yi ƙoƙari ka kawo abin da ko da mutum bai sa kuɗin shi ba, za ka ce to ai free ne. Eh, an sani free ne, ka kawo kuɗi, ka kawo masu mining, ka kawo kaza, ka kaza, eh, free ne. So din da free ne, ai ba a cuce su ba, ba a yi komai ba. Kai a naka ta fahimtar kenan. But internally, end of the day, zaka ga an zo an samu access to wani information nasu. Wannan kenan. Kuma sannan akwai application din za a ƙirƙira, da zaran ka install ɗin shi na mining ne, duk abin da kake da wayanka ana copy, ana gani, ana gani, ana satan information ɗinka, yana snapping ɗinka. Duk abin da za ka yi da hotonka da komai, everything ana amfani da shi. Suna da access, za su iya hacking ɗin Android application naka. Suna iya yin setting payload. Idan suka yi setting payload ɗinsu a Metasploit, sai su turo maka phishing, su turo maka wannan application ɗin ka yi install a wayanka da ka already an riga an yi hacking ɗinka. Ana iya setting payload da shi, ai app ɗin a turo, shikenan kawai da ka shiga an riga an gama da kai. Shi ma za a iya hacking ɗin abin ganka hackers ta wannan mining apps da wani game na unnecessarily game. So it's one of the reason ake cewa a wanga harka da ake yi ta internet da sauransu, kana son kai saboda kana kaɗan, eh, ana samun kuɗi, babu wanda ya inkarin ba a samun kuɗi, bar ka shige shi ba ilimi, ka shige shi da ilimi, ka shige shi da mi, da ilimi. In ka san ilimin shikenan, in baka sani ba shikenan, za ka ta jiwa ka ta gware ne. Sai sa komai za ka yi, ka san daga irin emails ɗin da za ka yi abu da shi. Ba komai za ka je ka yi, in ma za ka je ka tara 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 mining ne, ka yi waye, ka yi waye, ka dinga creating email, kowane ka dinga rubutawa ga password ɗin shi, ga abin da ka yi da shi. Amma ka daina sa full details ɗinka, full information ɗinka, akwai hatsari. Su karan kansu mining app ɗin na gaya muku da wasu games, akwai wanda yake an yi setting payload ne kawai aka turo, duk abin da kake a wayanka suna kwashewa, suna da access da su. So kun gani akwai matsala. Ko hacking ɗinka za su yi, ko bankinka, ko wani abu, turo app ɗin nan ne za su shiga da an turo pin, duk abin da za su turo maka suna da access da shi, suna ganin wayan. Akwai wani abu da muke ce ma keylogger. Setting ɗin shi za a iya yi duk wurin da ka shiga, duk pin, duk button ɗin da ka taɓa, duk alphabet da ka taɓa, yana nan yana masa sending, yana turawa. A ya shiga Facebook, ga abin da ya sa, ya shiga bankin shiga application ɗin shi, pin ɗin application ɗin shi, ya shiga komai, duk abin da ka sa yana ɗauka yana tura masa. After one one minute yana sending. So in baka san wannan baya za ka yi, sai da aka ce to ka shiga makaranta aka koya, ka iya abin, ba za ka dinga yin shi a duhun kai ba. So all wannan scammers ne, ka gani, amma sun fito ta hanya mai daidai, ta hanyar mining ko ta hanyar yin platform ko kuma wani abu makamancin haka nan. Wasu ma har za ka zo sun zo gari su zo su muku daɗin baƙi, physical, daɗin baki, physical. Za su zo kaza kaza kaza, amma scammers ne, scammers ne. Kun gani? Ko kuma yanzu nan wasu za su ɗauko hackers ko misali akwai za ga an ce Tinubu zai ba da kyautan kaza, ko lokacin Buhari ga an ce kaza, gwamnatin federal government za ta ba da kyautan naira kaza kaza, ga link nan ka shiga, ya ga an ce ka je ka sa sign up, ka sa email address ɗinka, ka sa wane ne, ka sa wane ne, ka sa wane ne. So duka mun yi shi a cikin academy. Ban sa ran akwai wanda ya AYA Tech Academy zaka turo min irin link ɗin nan na tallafi wai da bai gane cewa wanga phishing link ɗin ba, ƙarya ne, sai dai ba makarantar nan yayi ba. Saboda shine ma first video da na fara saka a class tun class 1 ma can can, wanda yake da an turo ma irin wannan federal government na ba da kaza, tallafi kaza kaza, ka shiga ga link nan. Kana shiga ciki, da ka shige shi, abinda zaka je ka sa, abinda zaka je ka sa ka sani, abinda zaka je ka sa ka sani. Da ka je ka san abubuwan da zaka yi, da ka yi wannan abubuwan zaka gane kai wanga fake ne, an ƙirƙire shi ne kawai don a saci bayananka. Duka videos ɗin suna nan cikin academy. Me so sai ya yi registration, sai shiga, sai je kwashi ilimi. Wanda suka kwasa sun riga sun kwasa. To in ka shiga, ya zaka gane cewa wani site ɗin nan na ƙarya ne? Akwai abubuwan da zaka taɓa, ka yi kaza, ka yi kaza, shine zaka gane okay, wanga abin fake ne, sai ka bar musu kayan su. So wa'annan scammers na iya ba da aiki su samu hackers su masu designing ɗin abu so that wannan information ɗin da za a dinga sawa sai a kwashe a ba su, ko kuma su hackers ɗin da kansu sai su yi creating ɗin wannan site. Kun ga na ce muku kila mu da ɓangaren hackers, kun ga na da ɓangaren hackers. To hackers na iya ƙirƙiran wannan a website ɗin misali saboda samu information ɗinku. Su ba kuɗin ku suke so ba, su ba ruwansu da wai maganar su kawo maka platform suka shiga ka ba su USDT can a ba dinga baka reward. Su ba su wannan haka, ba wani haka ba su yi, hackers ba su yi. So amma su kawai su in suka samu information ɗinka, shi kawai email ɗinka da password shi kuɗi ne ma a wurinsu. To hackers na iya ƙirƙiran wannan irin fake website ɗin nan, phishing link, cloning site, ai cloning ɗin site ɗin a kawo maka, sai ka je ka shiga. Misali, bari in baku bambancin cloning site da wanda za su yi creating. Wanda suka yi creating shine sabo, a ce ana gwamnati na ba da kuɗi tallafi 50,000 50,000, ka shiga ka cika, sai ka je ka shiga email ɗinka, password, phone number, duk dai abin da suke so su kwashe. To da ka sa kana pressing duk abin da ka sa, suna can suna ganin shi a cikin screen. Duk mun yi shi cikin academy, na nuna musu yadda ake yi. Gashi abin da password ɗin da mutum ya sa da komai, ka tura mashi link, shi yana typing, kai kana ganin a screen ɗinka. Duka mun yi shi cikin academy. Yadda abin yake. So wa'annan duka information ɗin nan da kake zuwa ka sa, to sun riga sun samu access da information ɗinka, document ɗinka, sun kwashe, sai je sai da shi a dark web. Wannan haka suna yin wannan, sai su yi creating site. Su ba ruwansu da wai kirkirar platform. Scammers ke kirkirar platform, haka baya yi. Ina fatan kun fahimta. So haka abin yake, akwai logics ne da yawa, akwai ethics da suke bi da dama. Na biyu kuma, kaga wannan su suka yi creating ɗin shi. Na biyu zai yi ba su suka yi creating ɗin site ɗin ba fa, a'a, sun yi cloning ɗin shi ne musamman. Sai a ce okay, ga website, lallai wanga website ɗin na gwamnati ne, ana zuwa a rajistan abu kaza na gaskiya, lallai lallai gwamnatin tarayya tana ta ba da sanarwa a gidajen rediyo, a talabijin, gwamnoni, kowa na ta bayani, a je a yi kaza, a yi kaza. To sai a je a yi cloning ɗin shi, a ƙirƙiri irin shi exactly copy, sai a turo. Sai da ka shiga ba za ka iya gane cewa Wanga da wanga ba ɗaya ba ne. Hmm? A toolkit za su iya zuwa su je su yi shi ko wani abu makamancin haka nan. Sai su je su yi cloning ɗin shi. Da an yi cloning ɗin kawai sai a tura maka site ɗin, sai ka shiga, zaka ga exactly irin wannan na gwamnatin ne. Ka cika duk abin da zaka cika, kuma gashi nan da official an bada announcement, amma ƙarya ne, nasu ne. So in baka da ilimi ba za ka iya gane wanga ga nasu, wanga shine mai kyau, wanga shine mara kyau ba, sai an koya maka. Saboda in mai kyau ne, da ka kalle shi akwai abin da ka kalla ka ce wanga fake ne, cloning ne. Original din kuma kai ka san shi, amma exactly da kuma domain ɗinsu gaba ɗaya, ba wai za su canza domain ba ne, the same domain da komai, shi ɗin ne dai, amma cloning ne, na ƙarya ne, na phishing ne, phishing ne, phishing link ne aka tura maka. An yi cloning ɗin shi aka tura ma link ɗin ko ka shiga, phishing ne. So duka wannan haka suna yi. So su scammers dai a takaice ba su da wani abu da za su iya yi na kansu, ba su da ilimin su ce su anshi abu daga hannun mutane direct ba tare da sun samu access da kai ba, sai sun ce su ne ma'aikatan banki, su yi kaza, su yi kaza, ko kuma su buɗe wani platform. Idan suka buɗe platform sai su ce za a dinga baka kashi kaza, in ka sa naira kaza za ka yi kaza, in ka sa naira kaza za ka yi kaza. To shi za ka ta gana ana ta samun platform platform kullum suna ta fitowa. Za ga admins muna ta sharing, ana ta sharing ɗin shi, a ce kaza kaza kaza. So dole da ba za a maka bidiyo, za a ce to wanga link ne, website ne da ake samun kaza, amma za a ga maka in ka shiga dama at your own risk ne. Za a iya ce maka, wasu admin za a ga suna cewa in ka shiga yau suka yi to ko gobe ko a ba su wuce kwana kaza ba, in ka shiga ba garanti, walau kuɗin ka ya dawo, walau kuɗin ka ya wuce. Dama platform, duk mai harkan platform ina ga yanzu duk kusan an fahimci haka. Ko za ka shiga ne at your own risk, kai ka san za su gudu. Akwai project ɗin da an kai kana kallo ka san guduwa za su yi, amma yaushe ne ba a sani ba. Za ka shiga ne at your own risk. In ka ga dama ka je ka gane, in baka ga dama ba to saboda kai a naka binciken ka tsaya a iya Google ne. So hatta engine searches din akwai hidden engine searches, ai akwai hidden ones, boyayyu hidden ones wanda yake in ba ka kai wani mataki ba ma a cikin abin da ya shafi penetration testing, ethical hacking courses, ba za ka san su ba. Hidden engine searches ne na daban ne. Wasu su za ka ga jami'ai ke amfani da su, ko gwamnati da kanta, ko wani abu makamancin haka. Wannan kenan. Hidden ones ɗin suna nan fa. Akwai wanda za ka yi same su a normal browser namu, akwai wanda ma ordinary browser namu ma ba zai buɗe su ba. Akwai su, kuna fahimta na? Sannan akwai kuma wanda yake engine searches ne, wannan kuma is made by the hackers. Hackers already su suke da su. In baka cikin wani in society na hackers ba za ka iya ma sanin, you don't even have access to wannan, sai kana cikin wani society na hackers sannan za ka samu access da irin wannan engine searches din, wanda yake wannan mayu, inda ka san mayu, inda ka san maita. Kamar mutum ya gangane ce da shinkafa da kaki ka ci ga cikin yana kallon ka. Duk wani abu wannan engine searches din na mayu ɗin nan, to wannan haka suke yin su. Kuma in kai you are not an hacker ba ka isa ba yanda za ka same shi. Duk ba su baka ba, a baka, saboda nan suke aikin su, nan ake komai na ake, ba za su baka ba. Most za ka ga koda suna ma kamfani aiki da sauransu, they will not give you the company da wannan abubuwa, saboda su suka yi creating din su, tools din su ne su suka yi creating, and ba su sashi online ya zama an yi sashi live su sayar, ba su sayarwa, it's their own personal use. But duk abin da aka sa wurin nan tsirara za ka gan shi, ko me aka taɓa yi da shi. Akwai abubuwa da dama da za ka gano a cikinsu na bincike na asirrai, abubuwan da aka yi hidden, abubuwa gashi nan na hatsari, na sirri. In dai yana saman intanet to bai da sirri. Eh, duk wani abu da yake saman intanet kaka samu yana da sirri, ba da sirri, sai dai kawai in baka san hanyar da za ka yi ka gano abin ba, baka sani ba, baka sani ba. Shi kuma ilimi, ka sani, eh, ka sani, baka sani ba kawai baka sani ba. So amma wai abu da in yana saman intanet, in ka ga ba a gan shi ba, to ba so a gan shi ba ne. Wanda suke da ilimin abin ba su so su gan shi ba ne. So akwai engine searches ɗin da kawai da an sa duk abin da ke saman internet, wallahi sai ya nuna shi. Kuma ba a ba da shi, personal use ne. Ko jami'ai ma yawanci za ga ba su da shi, sai dai hackers su a ba su aikin su su samu information din. Sai za a ga shugaba mai wayo yana da personal hackers ɗinsu da suke mashi aiki, kuma jami'ai suna mashi aiki. Sai ku ga ya samu information, ka ji mamaki, ga kai security, kai police, kai kaza, sai ka ga shugaba ya kira ka ya ce ma a garin ka je wuri kaza akwai kaza. Akwai abubuwa da za ake sa su ko a sama na ganin gari da sauran wasu abubuwa na business security, wanda ke wannan ilimi ne na daban, ba kai wani state we can't even know. So abu ne da ba ma a koyar da su hakan nan, kuma ba ma zai yi a koyar ba saboda za a cutar da mutane. So kamar yadda na ce, wani abun ma ka ji ma ashe ana iya kaza, ashe kaza ake, baka iya yin ba, baka sani, baka taɓa gani ba, it's something to you. Shi ɗin karan kanka ma zaka ji daɗi a baka labarin ai kaza, to ka ji yadda ake yin shi. So akwai bayanai da za mu ta yi sosai da sosai akan wanga lecture ɗin da muke yi step by step, ɗaya bayan ɗaya. Za mu ta kawo shi ne a hankali a hankali a hankali. So akwai a lot. So wannan su ne kusan kaɗan daga ce wannan, kamar za a ce sifili ne aka ɗan taɓo bambancin scammers da hackers. Akwai wasu abubuwa da ana manta ni ban kawo su ba. Akwai abubuwan da ma sai in ka tambaya ne sai in tuno. So da abubuwan suna da yawa a brain, mutum ba zai iya tuna kaza ba, sai dai in an tambaye, okay, ya kaza ne. Yasa nake cewa in mutum na da tambaya ko wani abu da ya shafi hacking, ko zai shiga academy ɗina, ko wani abu da dai ya ɗaure mashi kai, ko yana cikin wani hatsari, ko dai anything, emails, menene, kana da problem, let me know. Sai sa in ce ku kira ni a number na 080 58 20 58 20, 080 58 20 58 20. Ina fata an fahimta. So da Allah, please, mu ankare a shiga makaranta. Duniya yanzu ilimi ne. In ba ilimin nan zaka je ka ta faɗa ma kanka cikin halaka ne. Zaka ta faɗa cikin halaka sosai sosai, halaka zaka halaka. So make sure ka tsaya ka samu ilimi. Eh, ka sami ilimi, kar ka ji ƙyashin cire kuɗi kai ilimi, ka ba da kuɗi. Ilimi sai da kuɗi. Eh, sai da kuɗi ilimi. So a yi ƙoƙari. So ba na so in tsawaita abin, dole zan yi cutting saboda na ga yanzu wurin kusan awa 1.5 da wani abu. So na ce zan ta bayani, ina iya yin episode 100 ma akan wanga bayanin. So na kawo su ne a taƙaice dai don ku fahimci yanda abubuwan suke. To kun ji bambancin scammers da kuma hackers. To kuma su hackers, population ɗinsu a duniya ba su ci 1 point something percent ba out of 100 ba, ko 1.00 nawa ne, na dai manta last da na abin gan shi, bai je da yawa. Kana iya searching da few. Ban sa ran sun kai 1% ma a population na duniya. Hackers gaba ɗaya ban sa ran sun kai 1%, amma sun kai ba su wuce ba, na dai manta, but kana iya dubawa. Kuma in zaka duba, ka je in zaka duba na gaskiya ba na ƙarya ba. Kar ka je Google, ka san shi Google komai zai tarkato maka ne ya baka. Komai zai baka. In kana son labarin Najeriya kawai zai je kawo maka labarin ko ina. In ka ce mai kana neman AYA Tech, zai je kawo ma AYA Tech ɗin America ma in akwai. Ba ruwan shi, shi ba zai iya bambance ma na Najeriya ka ce ba, babu ruwan shi. So amma wanda suka yi makaranta na, akwai kuma wanda zaka je ka yi rubutu, ka yi searching ɗin a Google. In kana son ya baka abu ne Ahmad, misali AYA kake nema na Najeriya, zai baka shi shi kaɗai, ba zai taɓa maka fita maka da abin da ya shafi wani Najeriya ba. Only cikin Najeriya zai baka. Kai in state ne ma kake so ka yi bincike a cikin state only, akwai inda za ka yi taƙaita maka kawai abun a cikin state ɗin kawai, bai fita da kai ba. Amma duk 'yan cikin academy sun san wannan, sun san yadda ake yi, an masa karatu sosai. Kuma academy ɗin at any time is free. Eh, ka zo ka yi registration, ka zo ka biya kuɗi ka yi register, yana nan. Duk wani darasosinmu da muka sa ba a late. Saboda da abin da muka sa a Telegram channel ɗinmu ko shekara nawa ne, in ka je za ka gan shi a wurin. Don ba za mu ta sabbin bidiyo kullum kullum a ta upload a Ana sabbi in ilimi ya zo sababbi a ɗora ilimi ko kuma ilimin da ba a bayar ba ko ba ta yi. Amma duk abin da aka sa, in ka shigo za ka gan shi. So a tsaya a ilimi, a shiga makaranta. Yasa nake sa ma wanga abin gan suna duniyar ilimi. To cikin duniyar ilimi ɗin ne shi ne muka ɗauko wanga topic ɗin, wanga darasin na bambancin hackers da scammers. So my own advice, a tsaya a yi karatu. So mai neman ƙarin bayani, ina ƙara faɗi, ko shiga academy ko kuma tambaya ko kuma black hackers sun ce sun ɗauke ma account ɗinka na Facebook ko email ko wani abu, kana da buƙatan a gyara maka, a dawo maka da shi ko wani abu makamancin haka nan. So ka yi mini magana da anything da kake da buƙata, in ka san maybe ina da halin da zan ma, a wannan number 080 5820 5820, kamar magana ko direct call ko kuma ta WhatsApp. So Allah taimake mu. Ina mana addu'a da fatan alkhairi. Allah albarkaci rayuwar mu duniya da lahira. Mai magana Ahmad Yahaya Ahmad, Chairman CEO na AYA Tech Academy. Na gode, na gode, sai ma da next voice. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.